Alhamdulillah.
Wallahi ranka ya daɗe, ina zaune cikin gida ina ta zulumi akan wanda yanda wannan al'amuran ya faru.
To ya za a yi?
Wallahi na rasa yanda zan yi saboda kunyarka da nake ji wannan abu da yaron nan ya janyo mana.
Gaskiya ne.
To shine na yanke shawarar cewa bari in zo in ƙara da na zuciya in ƙara ba da haƙuri saboda ina ji kunyar ma a ce na zo na haɗa ido da kai ranka ya daɗe wallahi.
Gaskiya ne Malam Ali.
Wannan yaro bai kyauta ba, yini na zo in ɗan ba da haƙuri cewa ko an samu sassauci al'amari ya wuce.
To, Malam Ali, ka dai fi ƙarfin komai a gona. Amma wannan al'amari, kayan nan da yaron nan ya ɗauka, kaya ne na mai girma hakimi. Ka ga ba nawa ba ne.
Gaskiya ne.
In nawa ne ma abin ya zo da ɗan dama-dama domin ka fi ƙarfin komai a gona. To, matsalar da ke faruwa, na je gun mai girma hakimi a kan zancen, baka ga yadda raina ya ɓaci ba. Raina ya ɓaci sosai akan kayan nan. Kaga kuwa yanzu ba zan iya ce ma komai ba sai dai a hankali.
To, ranka ya daɗe.
Raina ya ɓaci.
Allah dai ya taimake mu kuma ku taimake mu dai al'amarin nan ya wuce.
To, wannan dai shine ni bayanin zan ma, sai a jirayi kuma mai bayani zai ce nan gaba. Amma dai mai girma hakimi ransa ya ɓaci sosai. Ni ma kuma raina ya ɓaci.
To ranka ya daɗe. Ina ƙoƙarin jawa yaron nan kunne. Ban zauna ba da safe da daddare. To yaro ne ka haife shi baka haifa halinsa ba. Kaga dai shi ne ƙarami. Amma yanzu abin da dama ta ɗaya sauƙi na ɗaya da aka samu da iyayenmu ba su da rai. Ni ne babba. Amma yanzu da iyaye suna da rai irin masifa da zai na janyo wa iyaye wannan ai abin ya ɓaci.
Gaskiya ne. To, Malam Ali, shi sa wannan ake taimako nasihohi, ku kula da tarbiyyar yaranku. Ku san da wa yaranku suke yawo, ku san da yaranku suke yawo, ku sa su a makarantu. To kun ce ba haka ba. Malam Ali, in an faɗa muku sai ku je ku canja. To ni dai yanzu akan wannan tsari dai. Domin kaga in kare kare na ba zai ɓaci ba.
Ranka ya daɗe.
Yauwa, amma zan iya ƙoƙari na.
To a taimaka ranka ya daɗe, ba zan gajiya ba dai zan ci gaba da zuwa da ba da haƙuri ranka ya daɗe.
To, shikenan sai a jiraya.
Eh, a taimaka, a taimaka, a taimaka ranka ya daɗe.
Eh, a jiraya. Allah taimaka.
Allah ya taimaka.
Amin nan a sauka lafiya.
Amin, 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 amin.
Maƙwabtaka 'yar uwar mutuntaka, mutuntaka 'yar uwar maƙwabtaka.
To, ba ta nan wacce ka zo nema. Alaƙaƙai. Ya kaɗa kana tuwar jujjuyawa ne.
Za ka hana ni ne? Za ka hana ni ne?
Tun da nake a rayuwa ban taɓa ganin maye irin ka ba wallahi tallahi. Yarinya ba ta son ka, ba ta ƙauna ka, ba ta kula ka, amma ka dage kullum kana zara ƙofar gidansu.
Yayi, amma ba gaban dariya. Ka kwantar da hankalinka, da sannu sannu kunkuru zai je inda mota ta je ta. Kuma in banda abinka kana ce min haka ko? Ka san dai faɗin garin nan babu wanda bai san waye mahaifina ba.
To waye mahaifin naka?
Ko?
Waye mahaifin naka?
To shikenan, tunda ka faɗa da kai da babanka gaba ɗaya za mu san menene ma asalinku, me ma ya kawo ku nan garin. Kai, za mu haɗu da kai.
Aminu, me yake ce ma ne wannan?
Ya sani wannan wai yake gayan magana wai yarinyan wai ni maye ne?
Mai, kai ne mayan?
Wai ni maye ne?
Kai, to bari ka je in gama. Kwanaki fa mun haɗu da kai a can nama kai. Ka daina zuwa ƙofar gidanmu amma kai ba ka jin magana.
Ya sani, ka bar ni da shi.
Eh?
Za mu haɗu da shi ai.
To ka tahi. In je nan ba ƙofar gidanku ba ne ka tahi ka bar ƙofar gidan nan.
Sani ban da abuka ƙofar gidan ku a ƙofar gidanmu.
Ni ni na taɓa jin maita irin wannan. Eh? Wannan ai bala'i ne. Ko kai dan girman Allah ka tahi. Ka tahi ka bar mana ƙofar gida da Allah malam kaji ko? Ah! Aikin banza aikin hofi da Allah.
Allah baka haƙuri na tashi.
Na tattan ɗiya. Zan yi maganin ka wallahi. Allah zan yi maganin ka Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya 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 ya. Kai.
Ali maka.
Haba, ke sa na ji duk jariran gidana suna kuka. Ashe magana ka suke ji.
A'a.
Kai.
Ni yanzu
Ni fa tsaya sallau. Ni fa duk kulumbutan da za ka yi, duk wani sihiri da za ka yi, na wuce tunaninka fa. Na wuce tunaninka. So nake ka tsaya iya matsayinka. Kaga?
Ni saurara dai. Duk ba wannan ce ta kawo ni gurin ka ba. Mai girma kansila ne ya bani dama in ɗauki sunaye manoma waɗanda za a raba ma taki na noma. Shine a matsayinka na makocina kuma ɗan uwa a gurina na ga dace.
Kai tsaya! Ka san abin da kake cewa kuwa? Ni ne dan uwanka?
A to sai to.
Saboda katanga ta haɗu guda? To, in na san Allah kai zaka sa ma a bani gudunmuwar. Wallahi gara da in koma daga yamma da gabar da kudu da arewa duka amfanin na ma wuta ta ƙone shi. Kai ni banan ma ba zan noman ba tunda ka sa baki a noman bana. Gani kake haɗa harka da kai arziki ce? Ina nan fa.
Daman fa ni fa na san fa abin da zai biyo baya kenan.
Ai baka sani ba tukunna.
Saurara dai Allah malam. Ni fa na zo ƙofar gidanka ne saboda kawai haƙƙinka da ke kaina.
Wallahi baka sani ba tukunna. To,
Ko da kai ba ɗan uwana ba ne, makocina ne, shi yasa na zo domin in sauke nauyin da ke kaina.
wa?
Amma na san daman wannan abin da zaka wannan ruwanka ne ka karɓi taimako, ruwanka ne ka bar shi, amma ni Allah ya gani na sauke nauyin da ke kaina. In ka ga dama ka kai sunanka wajen kansila.
Dama kai ka ɗaura kanka. Ni babu yan uwantaka tsakana da kai kuma soro raba shi bizan.
Saboda haka
Allah bar gani nan jeran matarka ne wallahi raba shi bizan da gatari. Can yayi can nan yayi nan. Allah Allah zan gama Allah.
ka san Allah.
So soyayya ce, so soyayya ce.
Sannu, na ji daɗin haɗuwata da ke a nan, amma gaskiya yau in Allah da ba za ki tafi ba sai kin tabbatar da gaya min cewa kina so na.
Ni zan faɗa maka ina son ka, matsa min na wuce.
Insha Allah. Haba Ladidi.
Ka matsa min na wuce.
A ina? Yi haƙuri ki gaya min dan Allah yau daidai kina so na.
Ka matsa na wuce.
Haba Ladidi.
Ka matsa ko na maka ihu.
Yawwa, abin da nake so kenan. Ki min ihu jama'a su zo in gaya su tabbatar da cewa eh ina son ki.
To wallahi da na ihu da mutane su san cewa kana so na, gara na barka kai ta haukan ka kai kaɗai, tunda kai mahaukaci ne.
Haba Ladidi.
Kai baka da zuciya ko zuciya ma kai baka da ita?
Haba Ladidi. To wai ya za in yi zuciya ga abin da nake so ne?
Na ce ba na son ka, ba na son ka, ana so dole ne ka haƙura mana, ka je ka nemi wata.
Ladidi. Ladidi za ki gane fa.
To wallahi ba na son ka, ba na son ka, Musa nake so.
Musa. Musa.
Matsa na wuce.
Ladidi.
Matsa na wuce. Ka matsa na wuce.
In Ladidi. Ki haƙuri. Ladidi. Ba
Soyayya
so ne ya jawo min. Kuma in Allah ya yarda sai na aure ki. In Allah ya yarda sai na aure ki.
Maƙwabtaka, maƙwabtaka, maƙwabtaka. Maƙwabtaka, ‘yar uwar mutuntaka, maƙwabtaka, ‘yar uwar mutuntaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malama to, barka da zuwa.
Barka dai.
Sannu, lafiya lau.
Lafiya. Awon lafiya.
Ya gida, ya iyalinka?
Lafiya kalau. Ya damuna.
Alhamdulillah.
To kai alhamdulillah.
Ya ruwan jiya an yi abu ko? To alhamdulillah, madalla.
Alhamdulillah. Mun yi wa Allah godiya.
To madalla.
Allah da iko.
Lafiya dai ko?
A lafiya lauran kai.
To madalla.
Wannan magana ce ni da kai ranka.
Malama to abun kuma ya dawo kaina?
A ranka dai ai ba rigima ba ce ranka dai.
To, wace irin magana?
Alheri ne kawo ni. Dama yaro ne lallaɓai na wajenka Aminu.
To, Aminu na?
Eh, to shine yake son yarinyar waje na Ladi.
To, ta wajenka?
Eh, na ga kar abun nan fa ba sai an kai ruwa rana ba. Nace kurin ni na bayar.
Kana nufin ka ba yaron nawa ‘yar taka?
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, alhamdulillah mun gode, mun gode.
Yawwa. To madalla. To madalla.
Amma kuma hanzari ba gudu ba.
To.
Yawwa, abin da nake so da kai, tunda za ka haɗa jini da mu, sai ka zama mai haƙuri. Sai ka zama mai haƙuri, musamman ma tsakaninka da ɗan uwanka, maƙocinka.
To.
Malam Sallau, ka zama mai haƙuri. Ka zama mai haƙuri sosai, domin musulunci ba haka ya ce ba. Ko ka canja wani addini ne?
Ha ranka yi musulunci ne dai na Annabi Muhammadu kurin.
To abin da nake so da kai, tunda dai na Annabi Muhammadu muke gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama, to ya ce ai haƙuri, kuma ba kyau gaba.
Lalle ka kiyaye. Kuma ga yanzu ka zo za ka haɗa jini da mu. To duk wanda zai haɗa jini da mu fa sai ya zama mai haƙuri. So haka wannan ne da nake buƙatar ka.
To.
Kuma yarinya ka tabbatar ba matsala tana son sa.
A habarin kai. Kwarai da gaske ranka, ai sai godiya Allah kullum.
A'a Malam Mato, akwai so.
Ranka sai godiya Allah. Son ne da ma ya kawo ni ranka.
To shikenan, alhamdulillah. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Allah da za mu turo maka da saƙonni insha Allah. Ka san ba ai wannan magana babu wani sako da zai biyo baya ba.
To.
Mun gode, amma a ƙara haƙuri.
Na barka lafiya. Na barka lafiya.
Madalla, madalla, a gaida gida. Aha. Aminu. Aminu. Au. Kana ina ne? Kana ina?
Baba, ina ciki.
To, me tsakaninku da yarinya 'yar gidan Malam Mato?
Ladidi?
Eh.
Baba.
Dawa. Akwai dai so tsakaninku?
Eh baba, akwai.
To sun yi aiki cewa sun bamu. Amma ka tabbatar tana son ka?
Baba, tana son.
Babu matsala. Fa ba na son a samu matsala fa.
Baba, ba matsala, tana so na.
To alhamdulillah, ba matsala in Allah ya. Tashi ka je cikin gida.
Maƙwabtaka, Maƙwabtaka.
Ya, ko a ɗakin kike ne? Ai ba ta nan. Lalle Hansatu ta fare na da ba. Dan cewa to kar a fita unguwan nan. Sai da aka fita kenan. To. Kuma ai da sai ta linke su. Ta tsiya ta wani zubin ta yi halin arziki, wani zubin ta yi na tsiya. Hadirin nan ta ga ta kwahe kayan nan. A'a. Wannan dai na san wandon Sani ne. Wannan kuma riga ta ce. Kai. Kai. Wannan ai wandon Sallau ne. To. Gaskiya ma. Ashe zumuncin da take ta matsawa tsakaninmu da su, ashe ita mu biyu ne mazanta. To kuma ba su gama a nan ba, bin sa ta yi ha'ila waje? To amma fa haurewa suka yi. Amma in Allah yadda wannan cin mutuncin zan kawo ƙarshensa. Domin wallahi wandan nan sai na kai har gurin mai gari domin ya zama mun tabbas, domin na an haɗa baki akan magana akuya ta an ce ba shi ne ya sata ba. To wannan kuma na ga ta inda za a bullo. Daga nan he gurin mai gari wallahi.
Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, barka ka dai.
Barka dai.
An ta lafiya?
Lafiya lau.
Ya jama'a kuma?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Lafiya lau.
Kawai kuma sai na ƙara jin kiɗan nace to ko wani al'amari ne ya fito mana da gwamnati.
A wannan wani abu ne babba kuma. Maƙocinka ne ƴan uwanka ma to ya kawo ƙararka ka shiga ɗakin matarsa.
Ne na ji ƙarya yake yi.
Baka shiga ba?
Allah ƙarya yake yi. Ni na shiga ɗakin matarka ni?
To ranka ya daɗe. Ya ce ƙarya nake.
To.
To me ya kai wandansa kan gadon matarka? Ni fa in banda ina jin tsoron hukunci, wallahi ranka ya daɗe. Wallahi da da kaina zan ɗauki mataki a kai.
Malam Sallau, ka ce baka shiga ba. Wani dalili ne ya sa wandonka ya je kan gadon matarsa? Ko yi ma kana musu? Wannan wandon waye? Ba wandonka ba ne wannan?
Ranka ya daɗe nawa ne.
To me kai hi?
Billahi lazin wara ma ranka daɗe ba sai aka wanda ne ya shiga ba.
To dakata. Wannan renin hankalin ba zan yarda da shi ba. Man Sallau. Zan bi diddigi na bincike in na tabbatar to hukunci zai aiki a kanka. Dan ba zan yarda da na maliman wannan wani irin cin mutunci ne a gari na.
Kai, wannan Wannan al'amari ya ɓaci.
A ce mutum zai shiga har kamar wando? To ba zai yiwu ba man Sallau. Kana ji da kyau ina gaya ma. Za mu yi bincike in muka tabbatar fa za mu hukunta ka hukunci mai tsanani. Ta ku mun sallame ku za mu neme ku.
A'a ba ta biya da shi ba ai.
Waye baka hurumin damar ɗaukar wannan wandan? Ka tafi na sallame ka, kai ma je ka na sallame ka.
Wallahi ranka ya
A ka tafi na ce ma. Ka je ka na sallame ka yana neme ku.
Maƙwabtaka, maƙwabtaka, maƙwabtaka.
Na ga ranki a ɓaci haka. Kuma kin tafi ɗebo ruwa na ga abin ba ruwan kuma ranki a ɓaci. Me faru?
Na haɗu da wannan mayan ne.
Mai, wa kenan?
Aminu.
Aminu. To me faru?
Kawai na ce ba na son shi, wai shi yana so na, ni na ce ba na son shi, na gaya mai ni akwai wanda nake so, amma ya ƙi ya daina zuwa gidanmu, kuma in dai ya ganni a hanya ma sai ya tare ni.
To amma yar uwa in tambaye ki mana. Wai ke wa kike so ɗin nan? Faɗa min gaskiya mana, faɗa min wa kike so a ga wayan nan. To faɗa min mana yar uwa, wa kike so ne haka?
Ka san me?
Sai kin faɗa.
Kai nake so.
Ni?
Soyayya ce.